Masu kallon Freedom Radio Najeriya, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da haɗuwa a wannan tattaunawa ta musamman. Tattaunawa za mu yi game da babban batu da yake ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta da ya shafi wanda za mu kira da cinikayya ko kuma kasuwanci ta intanet, wato abin da ya shafi Pi Network da ake ta magana a kan shi. Kuma domin tattaunawa muna tare da manyan baƙi, Malam Ɗanladi Haruna, wanda ƙwararre ne a ɓangaren abin da ya shafi hada-hada da kuma cinikayya ta intanet. Baya ga haka kuma muna tare da Malam Muhammad Abdulrahman Sheka, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin jagorori a harkar ita cinikayya, abin da ake kira da kuɗin intanet na cryptocurrency a nan jihar Kano. Baƙi, muna muku barka da shigowa wannan tattaunawa. To, kamar yadda kuka ji, za mu tattauna ne game da shi Pi Network don jin wai shin menene ma shi, kuma ina ake son zuwa, yaushe ne za ta fashe, nan kusa ne ko kuma nan gaba, kuma a ake sa ran za ta fashe. In fara da kai, Malam Ɗanladi Haruna, wai shin menene ma shi Pi Network da ake ta magana akan shi?
Assalamu alaikum. Wato shi Pi Network kuɗi ne na intanet kamar yadda kai bayani, wanda yake bin bayan irin su kamar Bitcoin, irin su Ethereum da sauransu, wanda ake sa rai nan gaba za a iya yin musaya da shi, a yi cinikayya, ka siya na siyar maka, just kamar yadda ake yi a sauran kuɗaɗen intanet. Wanda ya samar da shi shine Nicolas Kokkalis da sauran wasu mutane guda biyu. Akwai mace guda ɗaya, akwai kuma namiji ɗaya wanda shi daga baya ya fita daga project ɗin. Shi project ɗin ya samo asali ne daga irin incubation center da ake yi a wata jami'a ta Stanford. A cikin incubation ɗin akwai nazararrika haka, abubuwa iri-iri har kusan guda 700, wanda shi dakta, ko in ce professor ne yanzu, Professor Nicholas, ya yi excelling, wato ya yi nasara a cikin wannan binciken nasa na Pi Network. Kafin ya yi Pi Network ɗin, akwai wasu project da ya yi a baya da yawa, tun daga wajen 2006 har zuwa 2018, yana ta project kala-kala, kuma duk abin da ya sa a rai, in Allah da zaka ga cewa abin ya sami karbuwa. Saboda haka sai ya fito da wannan tsari na Pi Network. Shi ma'anar Pi Network shine maimakon Bitcoin da ake kashe kuɗi, ake yin abubuwa da yawa da shi, ake samu da ƙyar. Shi Pi ya zo da wani tsari mafi sauƙi wanda suka kira shi First Mobile Mining App, wato app ne na farko, wato wani kuɗi ne na farko da zaka iya samun sa a intanet da waya cikin sauƙi, wanda kawai wayarka zaka danna, bayan awa 24 zaka sake dannawa, sai kuma ka sake samun wasu mining ɗin. Har yanzu ana ta wannan zabarin, amma har yanzu dai bai zama kuɗi kamar yadda ake faɗa ba.
Wato ana ta zabari ba kai ga samuwa ba.
Har yanzu ana samu ɗin, amma har yanzu kuɗinsa bai wuce zero ba. Saboda haka idan har kana da Pi 1000, da kai da wanda ba shi da ₦1 duk ɗaya kuke a halin yanzu. Ba mu san me gaba za ta haifar ba. Wannan shine a taƙaice dai abin da ake nufi da Pi.
To, ga waɗanda ba su yi, sukan ji ana ta yin magana kamar kawai kuɗi ne ake samu a waya. Akwai wata abu ne da ake samu daga waya, ko kuma a wasu na cewa ma ai datan mutum ake sha, ya abin yake?
Eh, wato ka san shi internet akwai abin da ake kiransa internet asset, digital asset, wato kamar dukiya ce a ƙarƙashin ƙasa. A da idan ka zo ka yi harkar internet, kai wani abu, za ka tafi ne hannu rabbana. Amma yanzu da kamfanoni suka gane cewa ana yin wasu abubuwa da ake samun riba, sai suke ɗan buntula mutane riba. Just kamar misali ka ɗauki Google, da yake idan aka ɗan turo maka talla za ka ɗan samu wani ɗan abu a ciki. To haka kamfanoni da dama sai suka riƙa yin rijista, suke yin wani abu da ake kiransa patent right, wato za ka zo ka yi wani rijistar wani abu wanda kai kaɗai ne za ka riƙa yin sa, sai kuma wanda ka ga dama ka bawa. To shi Pi yana ɗaya daga cikin wannan tsarin da ya fito da shi na Bitcoin, na crypto, wanda idan har ka ɗauka ka buɗe app ɗinsu, ka ɗan danna wani abu, to za su riƙa ƙirga maka wani coins nasu, ana lissafi ana cewa to ka samu abu kaza. To indirectly ana amfani da data ka ne, saboda a data ka da zaka danna yana wannan juyawar, akwai 'yan tallace-tallace da za a riƙa zubo maka su 'yan kaɗan, wanda ake kiransa interstitial advert, wato advert ne wanda kai ba za ka san ma yana fitowa ba. Ka san internet akwai talla guda biyu, amma ba za mu je detail in wannan ba. Interstitial advert shine wanda mutum yana amfani da software ɗin ko kuma wani manhaja, ana saka masa tallan ba tare da ya sani ba. To irin wannan ne ta yiwu su waɗancan suna samun riba da shi, Su kuma wanda suke mining ɗin, su kuma ana ɗan san musu wani abu wanda nan gaba ake sa rai zai zama wani abu.
Ka ce bata fara nuna ba, amma wasu ana ganin ga shaguna har sun fara yin musaya, ana cinikayya da shi. Baka ganin ta wannan ɓangaren za a iya cewa tun yanzu an fara kai labari?
Eh, sun yi riga malam masallaci. Ba wai ƙasar nan ne kaɗai haka haka ba. Ƙasar da tafi kowacce wannan riga malam masallaci ɗin shine kamar Vietnam. Vietnam kusan idan ka raba, na duba statistics ɗinsu, in ka raba mutum kashi 5, to kashi 1 daga ciki, wato 20% na mutanen da suke amfani da intanet suna yin Pi, kuma har sun fara cinikayya a tsakaninsu, suna siye suna siyarwa. To amma gwamnatin ƙasar ko a jiya ta yi gargaɗi cewa wannan abin fa da suke yi ba hanya ce mai ɓullewa ba. Sannan bayan wannan Vietnam akwai Philippines, wanda su ma ci suna yin wannan abin sosai da sosai, suna wannan cinikayya, sun yi riga malam masallaci. Sai kuma nan Najeriya. Najeriya kuma idan ka duba duk yawanci waɗanda suke, ba za ka ce ga wani babban shago ko wani babban kamfani ko wani babban wani dai establishment wanda yake cikakke. A'a, tsakaninmu ne waɗanda maybe wasu suna ganin cewa abin ya tabbata suke ɗan yin wannan fentin da sauransu. Wannan kuma ba wani sabon abu ba ne a Najeriya. Duk abin da ya zo mana Najeriya mukan ɗauke shi da gaske, har sai idan ya je ƙololuwa mun tabbatar ba gaske ba ne sai ya faɗo. Idan ne maka misali da MMM, lokacin da MMM ya zo haka aka riƙa yin fenti ana cewa ga har MTN ma suna iya wa mutum saƙo suna cewa ga shi kaza. Aka zo Ink Nation, aka zo irin su Black Gold, irin su gold ɗin nan, Souk Market da sauransu, duk zaka ga ana yin fentina da sauransu, wanda franchising ne. Wato franchising shine kasuwanci ne mai zaman kansa wanda kowa zai iya zuwa ya shafa abin da ya ga dama ya yi domin ya tallata wa kansa cewa ga ni ma ina amfani da kaza, domin kuma ya janyo hankalin wasu mutane.
Yanzu idan ta fashe, kana ganin farashin Pi ɗin zai iya kaiwa ya?
Ba za mu iya cewa, ka san akwai abin da ake ce masa speculation. Su kamar Pi, shi Professor Nicholas abin da ya ce shi ne Pi zai zama ne based on conscious, shi ne suke kiransa global conscious wannan consensus pricing, wato ko kuma suke ce masa global consensus value, wato kuɗi ne da wanda sai abin da al'umma community suka faɗa suka ce shi ne zai yi. To ana wannan sai akwai wani da ake kiransa Sharif Network, yana nan a YouTube, an kai searching zaka gan shi. Sai ya fara baza cewa Pi zai zama daidai da wannan cycle ɗin. Kasan shi Pi an samo shi ne daga circumference na cycle. Wannan tsohon abu ne, an daɗe da saninsa a duniya. Sai ce yana ganin cewa value ɗinsa zai zama daidai da wannan number ɗin 3.142. To daga nan sai aka samu ko wasu suke ta ƙara abun har ya zama ma yanzu ana cewa yana iya zama dala 314,000 da wasu 'yan motsi. To amma a binciken da wani kamfani ya yi sunansa Coin Data, ya ce idan da a ce za a yi comparing ɗin ci gaban da shi Bitcoin yake da shi da kuma a haɗa abin da shi Pi ya zo da shi, to daga nan zuwa shekara ta 2030 Pi ba zai zama komai ba. Sai dai akwai kuma wani Changelly wanda su kuma bayan sun yi binciken sai suka ce 2025 Pi zai iya zama 0.006, wanda in ka lissafa bai wuce naira 2 ba. Bayan haka akwai kuma wani da suke kiransa Change Market, su ma suka yi binciken su bisa ɗalamisai da suka zuzzuba, wanda su kamar ma simulation ne, zaka iya zuba ka ce yanzu Pi muna da mutum kaza, sannan an yi mining ɗin Pi guda kaza, nawa ne kuke ganin farashin? Wannan artificial intelligence ɗin zai maka hasashe, zai ce farashinsa kaza. To shine wanda ya nuna Pi zai iya zama 0.776, wato yanzu idan ka sa dala a 700 misali, zai iya kawo 384 da wani abu. To wannan duk ka san shi abu na intanet bubble yake, in ka ɗigo ɗaya sai kuma ya watsi da yawa, sai har a rasa ma yadda kansa yake. To wannan dai shine dai abin da ƙwararru suka ce, kuma wannan shine wanda ni a ra'ayina wanda nake kai cewa Pi zai zama zai yi value, amma gaskiya ba yanzu ba.
Bari in je ga Malam Muhammad Abdulrahman. Malam Muhammad, ku ne jagorori a harkar abin da ya shafi cinikayyar wannan kuɗi ta intanet ma gabaki ɗaya a nan Kano. Kuma mutane sun yarda da ku, sannan da alamu kuna da kyakkyawan fata Da sa rai cewa akwai nasara a cikin ita wannan harka ta Pi Network. Wai yaya Pi Network yake a ɓangaren ku, kuma me yasa kuke kwaɗaitar da al'umma a kansu? Shin kun je kun tsaga ne kun ga jini, ko kuwa abin yake?
Alhamdulillah. Pi dai koyaushe in zan yi magana da a kansa, ina magana ne akan abin da ake kwatanta sa da shi. Mafi yawancin wanda zai zo zai maka magana akan Pi, zai kwatanta maka shi da Bitcoin ne, saboda irin nasara da Bitcoin ta samu ya samu. Kuma wannan nasara nasara ce ta al'umma. Mutane ne suka zo suka haɗu har suka ba sa wannan daraja. Akwai wanda ya fara yin ciniki da shi kansa Bitcoin, na manta sunansa, amma ina ga ko wata 3 da suka wuce akwai taro da muke don girmama wannan abun dai. Mun yi taron a nan Kano. Ya yau eh shi mun yi taron a nan Kano. To mafi yawancin kuɗin intanet mutane ne suke deciding ɗin price ɗinsa. Mutane ne suke kai sa matakin da zai iya kaiwa. To abin da yasa zaka ga masu Pi suna ci masa buri. So sannan kuma farkon zuwan Pi, kafin waɗanda ƙwararru ne a harkar crypto su farga da shi, mutanen da suke tallansa an samu ne mutane ne waɗanda ba su fuskanci harkar crypto ba sosai. Saboda haka idan na zo gurinka ina so in same ka in faɗa maka in ce kai mining, abu ɗaya ne dama zai convince ɗinka kai mining, shine in faɗa maka irin nasara za ka samu. Saboda haka kai tsaye zan kwatanta maka shi da Bitcoin. Zan ce maka ai zai iya kai farashin Bitcoin ko ya fi sa. Saboda shi ma Bitcoin kamar dai Pi mining ɗinsa aka yi. So amma shi kansa mining ɗin akwai blockchain mining, wanda shi kansa blockchain wani ilimi ne daban gaskiya. Akwai blockchain mining wanda shi wannan ake yin sa, wanda shi Bitcoin ake yin sa, wanda har gobe ana yin sa. Ana yin sa. So shi kuma gaskiya Pi ya zo da wani kalan mining daban wanda shi a waya ake yin mining ɗinsa. So amma dai har yanzu dai ƙwararru ɓangaren blockchain waɗanda suka san cikakken ilimi a harkar blockchain har yanzu ba su fito sun ce ga sun tabbatar da cewa eh, wannan abin da Pi suke faɗa zai yiwu ba, yin shi kansa mining ɗin a cikin waya. Saboda shi idan ka kalli mining na kwamfuta ma idan za a yi sa, a kwamfuta ma idan za a yi sa sai an so wasu manya-manyan injina waɗanda millions ne wani lokacin. Akwai waɗanda kuma suke kaiwa $500, dala ɗari biyar da sha wani abu. Da su ake amfani ake yin shi kansa ainihin mining ɗin. Su kuma Pi sun zo sun ce kawai idan kana amfani da waya ko kana shiga za ka yi clicking za ka yi sa. So kaga abu ne wanda shi kansa daga nan gurin yana buƙatar nazari. To amma tunda muna wani revolution ne na internet wanda koyaushe za ka iya ganin an samu canji na kaza, duk wannan ba za a kalle sa ba. Abu ne wanda maybe ya iya yiwuwar, though dai babu tabbaci har yanzu a kansa. To amma maybe zai iya yiwuwa. Kaga da ɓangaren shi kansa mining ɗin. Saboda haka waɗanda suka fahimci blockchain kai tsaye idan suka zo aka musu maganar ma Pi za su fara duba yiwuwar yin shi mining ɗin ma a waya. Akwai mining da mutanenmu suka yi wanda ina ga currently ina ga nan sati 2 da suka wuce ne ko uku, akwai wani mining da muka sa mutanenmu suka yi wani mining na Sweatcoin. Shi kamar mining ne wanda kawai in kana tafiya za su dinga rewarding ɗinka da shi wannan mining ɗin. In kai taku 1000 za su baka ƙwalli guda ɗaya. So mutanenmu sun yi sa kuma sun samu alkhairi da shi. Shi akan farashin da ya fito ina ga 39 ya fito. Is it 39 ne ko 29, na ɗan manta. So ya fito dai waɗanda suka ɗan tara shi da yawa suka dai ɗan samu na shan ruwa. Ni ma ina cikin waɗanda suka ɗan samu wani abu gaskiya da shi.
To yanzu kamar kai a Pi yanzu nawa kake da shi?
Ai wannan kuma wani abu ne wanda personal ne. Wannan wani personal ne, amma gaskiya kam na fara yin mining ɗin Pi tun lokacin da in kai a rana za a baka ƙwalli 9.
To ku ne pioneer. To misali kai in ta fashe me kake sa ran yi?
So ai ka san wa waɗanda suke da fahimta ta shi abin da shi kansa crypto ɗin, to akwai abubuwan da suke kalla kai tsaye. Akwai kafin ma ga da yiwuwar za ta iya fashewa ko ba ta iya ba. Yanzu mai gida yake magana akan yanayin yadda abubuwan suke. So wanda mu ma gaskiya daga perception ɗinmu na 'yan crypto akwai abin da muke kalla, to amma ban sani ba lokaci zai ba mu dama mu.
Misali yadda mutane suke ta shiga harkar Pi ake ta ana ganin ya samu karɓuwa sosai. Idan yanzu ina so in shiga, wata shawara za ka ban?
Shawarar da zan baka shine ka nemi ilimin crypto. Ka nemi ilimin crypto. Kamar yadda mai gida ya bayani, a yanzu ana wani mataki ne wanda idan mutum yana amfani da wayar salula, idan ya shiga Ya yi wani abu, za a yi rewarding ɗinsa da wani abu saboda ads da ake sawa. So bayan shi kuma akwai abubuwan abin da ake cewa AI, artificial intelligence, wanda a yanzu gaskiya babban abin da duniya ta focusing a kansa kenan. Na ce artificial intelligence, kamar misali motoci da ake kamar masu tuƙa kansu. Kaga in ana so mota ta tuƙa kanta, me ake buƙata? Ana buƙatar ta samu a lot of datas na yanayin yadda tunanin ɗan adam yake, ya ɗan adam yake tuƙi. Idan ɗan adam ya ga menene zai iya tsayawa. So yanzu ana kan wannan matakin ne a internet. Saboda haka akwai abin da ake cewa resource na datas ɗinmu da muke yi a wannan. Yanzu kana amfani da wayarka, in dai kana harkar abin da ya shafi, in kana harkar abin da ya shafi latta, kamar aikinka da kake aikin jarida, to na san inda zaka shiga Facebook ɗinka ko Twitter ka, sai ka fi ganin wannan fiye da komai. Abin da ya shafi harkar jarida fiye da komai. Shi zaka dinga gani fiye da komai. So ba coincidence ba ne ba. Artificial intelligence ne. Yana duba yanayin ya kake magana kai. There was a time da muna cikin yin magana akan wata mota BMW, muka yi ta magana akan ta lokaci na da nawa, kawai sai ga tallan ta ya fara shigowa. So muna kan wannan matakin.
Wani zai ce a ganin ka me yasa?
Dan ban ƙarasa wannan bayanin. To shi kansa akwai apps da yawa waɗanda suke ɗaukar datas na mutane. Yanzu misali let's take kamar Facebook. A Facebook muna amfani da shi sosai. Yanzu misali ni ina shiga Facebook zan dinga ganin abin da ya shafi harkar crypto. Duk abin da ya shafi harkar crypto za a jefo min shi. So suna amfani da wannan abin gurin akwai abubuwa ne dai, abu ne gaskiya mai zurfi sosai. So suna amfani da wannan datas ɗin gurin wane irin abu za su dinga sawa mutum na talla. Wane irin abu za a sa maka na talla? A'a, in ana son a yi manipulating ɗinka ka yi abu kaza, mene yanayin datas ɗinka? Ni da nake da sha'awa akan harkar abin da ya shafi harkar kasuwancin internet, harkar abin da ya shafi crypto, ina shiga waya abin da zan dinga gani kenan. Da a ce maybe motoci nake da sha'awa akan su irin su. So duk waɗannan abubuwan ana kan wannan matakin ne a duniya. Wanda idan ka duba su Turawa yanzu sun duba sun gani me yake faruwa a duniya. Kowa kusan internet, muna cikin revolution na internet, wanda a baya mun yi web 1, mun yi web, muna kan web 2, yanzu za mu tsallaka web 3. Shine oga ya ɗan yi bayanin sa kaɗan. So shi web 3 ɗin shine nan wanda za a dinga ɗaukar, wanda za a in kai abu za a dinga biya ka, za a dinga rewarding ɗinka. So mafi yawanci waɗannan apps ɗin akan abin da suka focusing kenan. So kuma kafin a yi rewarding ɗinka ana so a san me kake da interest a kai. To shi yasa maganar wannan ta zo, shi kansa sai mu tsallako shi abin da ya kalli Pi. Waɗanda suka san abin da ya shafi harkar a yadda not programming language, kaga abin da nake na manta suna, abin da ya shafi developing, yawa developers sun san yanayin yadda ake siyar da resource na internet. So wannan ba wani abu ba ne ba. So shi kansa Pi kuma yana ɗiba wannan resource ɗin. So wannan resource ɗin da suke amfani da su, maybe akwai kamfanonuwa da suke siyar mawa. Daga nan gurin za su dinga samun wani abubuwa wanda da shi suke running ɗin shi wannan shi kansa platform ɗin nasa na Pi Network.
Ba shi ne abin da ake sa rai za su raba kenan ya shafi kowa.
Wanda idan Eh, ban zo nan ba. So wanda idan a hankula a hankula, a what is, I'm sorry, shi kansa a Pi ɗin mutanen developers ɗinsa kuɗaɗen da ake ba su, za ka yi mamakin kuɗaɗen da ake ba su. Sai kai tunanin ta aka samu kuɗi. So shi kenan daga nan kenan. So a harkar crypto kuma in ka zo magana price da kake yi, akwai abin da muke cewa koyaushe wanda da yawa dai da in aka yi magana ƴan Pi za su ce a'a, ai ba zai yiwu ba. So a crypto akwai abin da muke ce ma liquidity. Akwai abin da muke ce liquidity wanda duk wani abu da ka gani yanzu misali kamar Ethereum, ko da yake bari in ɗauka Bitcoin tunda shine nan most popular. In ka ɗauki misali a shi Bitcoin, yanzu idan na je na shiga cikin kamar kasuwa ta Binance na zan sai da Bitcoin ɗina, ina siyarwa za a bani dala. Dala ita kuma zan kai ta in yi P2P da ita sai a bani naira. To wannan dalar da aka bani ita a ina aka same ta? Wani kuɗi ne da mutane suka zo suka sa shi, wannan shine ake kira liquidity. So shi kansa Pi kafin a ce yau ya zo kasuwa ta crypto an karɓe sa, tunda shi ma a cikin white paper ta Pi Network sun ce cryptocurrency ne. Saboda haka duk cryptocurrency yana buƙatar exchange na crypto. In na ce exchange ina magana akan kamar kasuwanni da ake hada-hadar su wannan kuɗaɗen internet ɗin da nake magana. So wannan exchange ɗin suna buƙatar su yi listing ɗinsa, su sa su a ciki. Kamar misali a je kasuwar Kwari, kafin ka kai kasuwar Kwari, kafin in je kasuwar maybe Kwari in kai in fara yin kasuwanci na, in kai abu na in fara kasuwanci, maybe akwai sarkin kasuwa da sauransu waɗanda wannan hukumar ta kasuwa ita zan je in zauna da ita. In gani su ga ba ma macuci ne ni ba, ba scamming ɗin mutane zan yi ba, ba waye waye. Sannan maybe a bani shago tunda an tabbatar da ni wane ne. To su ma exchange na crypto kamar kasuwa ce, ta ɗan bambanta da banki gaskiya.
Although kasuwa ce wadda za ka yi hada-hadar su waɗannan coins ɗin, sannan kuma kasuwa ce wadda menene still za ka iya yin ajiya. So wayannan exchange ɗin kafin su yi listing ɗin Pi suna buƙatar menene? Su samu kuɗin da idan misali ka kawo Pi ɗinka cikin kasuwar, za ka canza ta, za ka karɓi naira. Ai ana buƙatar kuɗin da za a baka. To kafin a zo da wannan kuɗin ana buƙatar sa. So idan ka dawo ka kalli abin da ake ce ma total supply na shi abin da suke kira ake kira Pi ɗin, I'm sorry. So yana da total supply da yawa wanda shi kansa wannan abun ana kallon sa. Muka ce total supply a crypto, muna maganar kamar adadin yawansa. In ka ɗauki Pi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, yana da yawa sosai. So in ka ɗauke sa misali, let assume muna da, ina ga if I could remember, akwai total supply na 50 billion ko? Is it 50 billion ne gaba ɗaya aka yi mining ɗinsa ne ko nawa ne? An yi mining ɗin 50 billion? Yeah. So kaga an yi mining ɗin 50 billion guda ɗaya, ƙwalli ƙwalli akwai Pi guda ƙwalli biliyan 50 da yanzu already suna hannun mutane, an riga an ba su. So duk wannan ƙwalli guda ƙwalli biliyan 50 ɗin nan, kafin fa a kawo su kasuwar crypto a ce dukkansu an sayar da su akan dala 1, yana buƙatar a sa musu dala biliyan 50. In a dala ɗaya zai fito kenan. Dala biliyan 50 idan ka ɗauko sa ka canza sai ya dawo naira, ya kusa kai trillion something. So wannan lissafin in zai fito a dala ɗaya kenan. So kuma ka kalli wannan dala ɗaya da zai fito, in ka kalle sa kuma 50 billion, 50 billion ɗin, sai ka ga a cikin kasuwannin crypto waɗanne ma coins ne suke da kuɗin da ya kai 50 billion? Za ka gansu kaɗan ne, kaɗan ne, ba kowa ne yake da jarin da ya kai 50 billion ba. So idan ka ɗauko kuma Pi da ake cewa zai fito a dala 300 da 314,000, wanda kimanin kusan naira miliyan 205 ne ko da wani abun dai, na ɗan manta, ko da 80 da wani abu. So in between wannan ne. In ka ɗauko wannan yana buƙatar wasu kuɗaɗe wanda zaka ji ana cewa malala gashin tinkiya. So yana buƙatar wannan kuɗin kafin ya zo a haka. So a kasuwar crypto mafi yawanci kuma in ka ɗauki wannan, kaga perception ne na wanda idan na ce misali ban yarda da Pi ba, kaga wannan abin zan kalla. So sai kuma ka dawo ka kalli mu kalli ta fannin waɗanda suke cewa zai kai wani abu. Saboda ka san shi a rayuwa in dai kana so ka yi adalci wa abu, dole ka kalle sa ta kowane ɓangare. To harkar crypto abin da aka fi taƙama da shi, akwai abin da muke cewa jama'a, su aka fi taƙama da su. Su wane ne holders?
So yawan mutane su ne kasuwa.
Yawa Yawan mutane su ne kasuwa. In ka ɗauka Pi yana da holders da yawa, yana da miners da yawa. Although dai gaskiya ma dai ainihin abin da ake cewa mining na blockchain, shi mining ɗin Pi ya saɓa wannan ilimin gaskiya. To amma dai mu ɗauka su miners ɗin. So miners na su Pi suna da masifar yawa. Sun kai, if I could remember, last 2 weeks nake ganin shi Nicholas ɗin suna celebrating ɗin sun kai mutum miliyan 35 waɗanda suke mining ɗin Pi, wanda ga mutum miliyan 35 kusan gaba ɗaya yawan 'yan Kano wayanda suke yawan suke mining ɗin Pi ɗin nan, wanda su ne kamar holders. Muka ce holders a crypto, muna magana waɗanda suka sassai abu suka riƙe shi ko kuma waɗanda abin yake hannunsu. Yanzu misali maybe kamar wannan hular taka ta kanka, maybe ku 10,000 ne kuke da ita a Najeriya gaba ɗaya. So za mu iya cewa holders ɗin wannan hular su 10,000 ne a Najeriya. So the same with in ka dawo cryptocurrency, holders ɗin su ma Pi waɗanda su ne the same with miners, su miliyan 35 ne. Kuma waɗannan mutum miliyan 35 ɗin su ne za su yi kasuwanci da shi. Wannan waɗanda za su yi kasuwancin da shi su ne nan za su amince za su karɓe sa. In suka karɓe sa, kaga su za su yi deciding ɗin price ɗinsa, za su iya ɗaukaka shi zuwa matakin da dukkanin mu nan gurin ba mu taɓa tunanin zai iya kaiwa ba. So wannan shine perception na wanda yake yawa yake ganin zai iya wannan.
Tunanin za a yi nasara.
Sannan kuma wannan abu ne wanda ya fi faru da yawa a harkar crypto. Ga coin ɗin ma da ba su ga kuɗin intanet zan ce ko, I'm sorry, tunda ba kowa ne na ce coin zai gane ba. Akwai kuɗaɗe na intanet da yawa waɗanda ba su kai Pi yawan community ba. Community shine the same mutane. So ba su kai Pi yawan community ba. So amma menene sun kai wani mataki na zuwa gani. If I can remember last 2 years suka wuce, akwai coins ɗin da suka ba mu mutane billions, sun ba mutane miliyan miliyan ɗaruruwa, billions na kuɗi. Akwai ɗaya da ya zama very famous kamar Shiba Inu. Ina ga shekara 2 ne ko shekara ɗaya da rabi ko da wata 8 haka da ya wuce. Idan ka siya na Dala mu basa dala 50, to ya baka kuɗin da ina ga ya fi miliyan 500. Dala 50 kuma a lokacin nan ina tunanin kuɗin dai ba yawa gaskiya, bai fi dubu goma sha wani abun ba. So kaga suna kallon sa from this perception, daga kan wannan matakin in suka kalle su su ce to ai shi ma zai iya kaiwa, tun daga wanda bai ma kai sa ba ya kai wannan matakin.
Bai kai shi ba kuma ya yi abin.
To kuma irin waɗannan akwai ɗaruruwan su, ko kuma in ce maka dubunnan su da suka faru a harkar crypto. Gaskiya sun faru da yawa bila adadin. This is very common a harkar crypto. Ina ga shekaran jiya akwai wani coin da aka yi listing ɗinsa a kasuwa, aka sasa kamar yadda nake faɗa maka Pi shi ma aka sasa a kasuwa. Da aka yi listing ɗinsa a kasuwa, ina ga sai da ya times nawa, ya ba mutane kuɗi da yawa, mutane sun ci riba da shi da yawa. So su kuma suna kallon abin ta wannan ɓangaren, wanda shi ma kuma ka kalla duk abu ne da zai iya yiwuwa. Amma gaskiya magana da ake cewa zai kai dala 314,000, this is almost impossible gaskiya. Duk ɗaya ana magana zai kai irin dala kusan 200. Au dala dala au dala ɗari 314,000 shine kusan miliyan 200. Kaga duk guda ɗayan kana da shi yanzu, misali kamar akwai waɗanda na san suna da shi ya fi ƙwalli 10,000. Akwai wanda suna da shi ya fi ƙwalli 5,000. Akwai waɗanda suna da shi ya fi ƙwalli 1,000. So irin wannan kaga nawa za su samu? A ina za a samu kuɗin da za a ba su? Shi kansa in ka ɗauka fraction reserve, oh, na tafi economic, shi kansa in ka ɗauki kuɗin da ake bugawa gaba ɗaya a duniya zai kai matakin da za a iya ɗauka. Idan kuma still sun ce ai shi Pi ba liquidity za a samu ba kamar yadda da suka faɗa, wanda dai mun ɗan sha rigima akan cewa yana buƙatar liquidity ɗin. Waɗanda suka fahimci crypto daga cikin sun fahimta, wanda ba su fahimta ba kuma dai har yanzu ba su fahimta ba. So in ka ce bai buƙatar a sa mai wannan liquidity ɗin da aka kai sa kasuwa za a siyar da shi, to yana buƙatar menene? Yana buƙatar ɗaya liquidity ɗin, wanda shi kuma liquidity ne ba na kasuwar crypto ba, liquidity na kasuwar zahiri kenan. Yanzu misali kamar maganar da ake, akwai mutanen da suke cinikayya da shi wannan Pi ɗin. To idan kafin Pi a ce ya kai matakin dala 314,000, ina maganar dala 314,000 saboda shi ne 'yan Pi suka fi kalla. Ko da a ce misali akwai wani wanda yake sauraron mu ko wanda yake ganin mu wanda yake tunanin ai shi yana sa ran maybe Pi bai fiye fito a dala ɗaya ba, to amma majority waɗanda yake tare da su masu mining ɗin Bitcoin ɗin, oh, I'm sorry, shi ainihin Pi ɗin, abin da suka fi kalla kenan. Saboda haka shi yasa abin da muke misali kenan da shi. To idan aka ce misali normal liquidity na zahirin kasuwa, ta ya zan fahimta maka da liquidity normal na zahirin kasuwa? Yanzu misali idan ka ɗauka kamar in ka ɗauka a fasa shi yadda mutane za su fahimta. Yanzu misali ka ɗauka kamar idan ka taso a cikin irin unguwanninmu, kamar misali in ka ɗauka Rafta, ko in ka ɗauki Rafta za ka ga shekaru 10 da suka wuce za ka ga a Rafta iya ƙarfe za ka gani, jan ƙarfe za ka gani a cikin kasuwar Rafta. Amma yanzu in ka je Rafta har kwali za ka gani. To me ya jawo aka yi wa ake kai kwali kasuwar Rafta? Saboda menene? Ya samu muhimmancin da za a iya ɗaukarsa a kai sa kasuwar. A da misali ba a recycling na kwali, ba a iya recycling ɗinsa, in dai kawai aka riga aka amfani da shi kawai shikenan ya tafi. A da maybe ba a recycling ɗin leda, amma yanzu a kai ta kamfani ƙara dawo da ita leda. So shi ma idan ka ɗauki Pi, in yana buƙatar ya kai wannan matakin, to yana buƙatar ya samu menene? Ya samu wani karɓuwa a duniya wanda za a iya yin wannan abin da shi, wanda in ka ɗauka mutum miliyan 35 cikin mutum biliyan 8 da suke duniya, a ina tunanin ba wani abu ba ne ba. Su nawa ne gaba ɗaya?
Yanzu kai za ka iya siyan shi coins na Pi?
Ba zan iya siya ba gaskiya, saboda ni ɗan crypto ne. Ɗan crypto kuma kullum muna kwana da sanin cewa ba kowane project ne yake iya succeeding ba. Amma kuma menene wanda yake kuma da shi, ba zan ba shi shawara ya siyar ba, saboda menene? Ba mu san abin da zai maybe a kuɗin da zai siyar maka da yayi haƙuri, maybe an gama duk shirye-shiryen da ake wa Pi, tunda Pi in ka ɗauke su akwai abin da muke kira layer one project a crypto. Ecosystem na Pi da kan blockchain ɗin Pi har kan ecosystem nasa duk layer one project ne. Blockchain ɗinsa layer one blockchain ne. Sannan kuma shi kansa project ɗin layer one project ne. Ecosystem ɗinsa layer one project ne wanda yana da ƙarfin gaske. Suna gina sa sosai. To in mutum mai bi yayi haƙuri, tunda ba kuɗi ya sa ya siya ba. Maybe sai ga an yi listing ɗin ko da bai kai abin da yake tunanin zai kai ba. Amma sai ya ga da siyar da ya je maybe ya sayar da shi a 200 ko 300 ko 500 wanda ake sayar da shi generally.
Da ya yi haƙuri sai ga ya samu kuɗin da ya fi wannan. Wanda wannan shi ya fi komai.
Kenan za a iya cewa kana tausayawa wanda zai zo ya sayar da Pi ɗinsa a halin yanzu.
Sannan kuma ina tausaya wanda zai siya at the same time.
Ai, da za a ce ka lissafa wasu abubuwa a lissafe ɗaya, biyu, uku, huɗu zuwa haka, me bambanta Pi da sauran coins?
A misali kamar abin an ka ce in lissafa abubuwan da zan kalli abu mai kyau ko mara kyau.
Misali ka ce ɗaya, biyu.
To idan muka kalli abin da ya bambanta Pi da sauran cryptocurrencies wanda ake cewa ake mining ɗinsu, za mu ga gaskiya abu na farko, Pi gaskiya in ka kalli abin da ake cewa actual mining a blockchain, so bai cika wannan sharaɗin ba gaskiya. Wanda maybe ba mu sani ba ko akwai wani algorithm da suke amfani da shi a blockchain wanda maybe ba normal wancan ba ne ba. Although dai a cikin white paper ɗin sun yi misali da wani coin wanda muke cewa XLM Stellar. So sun yi kwatance da shi, sun nuna cewa in aka yi amfani da irin wannan blockchain na Stellar ɗin, za a iya yin mining ɗin shi ma Pi a cikin waya. To amma menene, babu wata hukuma ta blockchain, tunda akwai hukumomi na blockchain. Ina ga akwai ɗaya daga cikin wayanda suke kula da irin wannan abubuwan, na ma ina da certificate da su. So babu wanda ba su tabbatar da cewa hakan zai yiwu ba. Kuma har yanzu ina ga da a ce shekara 3 da ta wuce mining a waya zai yiwu, gaskiya Pi za su samu competitors da yawa. Although dai akwai mining da aka yi a waya wanda na faɗa maka a baya, nake ce maka har ɗaya daga cikin ma mutane sun samu kuɗi da shi. Akwai kuma wanda aka gama ma ina ga kwana 3 da suka wuce. To amma menene, su sun riga sun tabbatar ma da mutane cewa su fa mining ɗinsu ba na blockchain ba ne ba. Kawai dai suna raba wa mutane abin da ake cewa airdrop a crypto. Kawai suna ɗan raba maka ne, suna tsakura suna baka, amma ba actual abin da ake kira mining ba ne ba. Actual abin da ake kira mining ba ne na blockchain. So in ka kalli wannan abin na farko, za ka ga cewa gaskiya Pi bai cika ainihin sharaɗin mining na blockchain ba gaskiya. Wanda ba mu sani ba ko dai suna da wani abu, tunda abu ne na ci gaba na zamani da ake faruwa. So sannan kuma idan ka kalli Pi ta kuma wani ɓangaren, aka kalli ecosystem ɗinsa, yanayin yadda aka zauna ake ginawa Pi ecosystem. In na ce ecosystem, zan iya cewa kamar use case. Muka ce use case a crypto kamar amfani na abu. Yanzu misali in muka ɗauka kamar use case na Freedom Radio, za mu iya cewa tana wayar da kan jama'a akan abubuwa da yawa, tana fitowa da mutane kaza, tana sa wannan use case ne, amfanin ta ne. So shi kuma Pi kullum abin da ake gina masa kenan, waɗanda suke developers ɗinsa kullum ƙoƙarin da suke yi kenan, suga sun gina masa wannan use case ɗin, su ga cewa yana da value. So kaga menene, in ka ɗauki Bitcoin wanda shine nan baban kowa a kasuwar crypto, lokacin da aka gina Bitcoin ba shi da ma irin wannan abin da Pi yake da shi a yanzu. So kaga wannan abu ne wanda zaka ce ya kamata a tafa musu, kuma gaskiya kam suna ƙoƙari akan wannan abu.
Bari mu dawo ga Malam Ɗanladi Haruna. Shin za ka iya ba wa mutane shawarar cewa su rungumi tsarin Pi Network?
Ta hanyar cinikayya ko ta hanyar saye da sayarwa?
Ga wanda ba su shiga ciki ba yanzu, za ka iya ba mutane shawarar cewa su shiga?
Kamar ni kaga yanzu ina yi, amma idan har mutum yana yi ne domin ya samu riba kusa-kusa, to bana ba shi shawara. Amma idan yana yi ne saboda nazari ko kuma saboda wani bincike na musamman ko kuma saboda ba a san me gobe za ta yi ba, to zan ba shi shawara ya yi. Ya use and dump, ka karɓa ka ɗauka ka ajiye shi, ka manta da shi, baka ma san da shi ba, ka ci gaba da abin nan. Amma dai duk wannan dogon burin a ajiye shi. Abin da ya sa na ce haka, akwai projects da yawa da suka fito waɗanda idan suka fara yi sai a neme su a rasa. Idan zan baka misali, kamar misali akwai wanda ake ce masa Classic Coin, ko da yake Classic Coin kala biyu ne, akwai na Najeriya, akwai na waje. To na wajen nake magana. Akwai kuma wanda ake kiransa Bitcoin Alternative, Bitcoin Plus. Duk irin wannan sun fito ne da cewa nan da nan za ka yi arziki. To amma a ƙarshe me ya faru? Sai su waɗanda suka kawo abin sai suka yi arziki suka tafi. To shi wannan abin da ya saka nake ba mutane shawara, farko dai malamin makaranta ne. Duk abin da ya fito a jami'a to ana ganin abin nan yardajje ne, amintacce ne. Don haka ma malaman yawancin waɗanda suke critics ɗin ba sa shi suka personality ɗin shi Farfesa ɗin, amma dai suna duba project ɗin ne wanda in the core value ɗinsa suna duba shi. To ba a san me zai faru ba. Shi abu in aka fara shi a jami'a ana fara shi ne daga kamar musu, kamar argumentative, kamar concept ne haka, conceptual ne kawai wani zai tunani. Da hankali a hankali kuma sai ka ga ya zama abin da ya zama. Internet an fara ta a 1955 a jami'a.
Aka fara bincike a kai. Sai gashi yanzu ta zama abin da ta zama. To shi yasa ba a cika cewa wannan project ɗin collapsible ba ne, wato ba mai yi ba ne, amma kuma ba wai yadda ake tsammani ba ne. Wannan dai shine abin da zan iya cewa.
To misali Malam Abdulrahman, in muka dawo daga gare ka, a ganin ka idan yanzu ina da Pi kamar guda 1000, nawa kake sa ran zai iya kaiwa idan za a canza shi zuwa naira?
Eh to, akwai abin da ake ce ma a crypto tokenomic analysis, wanda wannan tokenomic analysis ɗin da shi za ake amfani sai a duba, misali za a duba total supply na abin da ake cewa total supply, yawan adadinsa gaba ɗaya wanda yake duniya, yawan adadinsa gaba ɗaya, yawan maybe shi Pi da aka yi, aka duba yawan adadinsa gaba ɗaya, aka nuna total supply ɗinsa, sai kuma a duba abin da na biyu circulation supply wanda yake already ya shiga hannun mutane. Sannan kuma maybe cikin wannan total supply ɗin za a duba a ga wane ɓangare aka ware ma waɗanda suke developers, waɗanda suke su ne nan na ainihin waɗanda suka gina project ɗin.
Eh, a ce su masu uwar kuɗin kenan.
Nawa aka ware ma liquidity, kamar abin da Yawa, kamar misali abin da na faɗa maka liquidity, wanda na ce maka dole in za a yi listing ɗin kowane coin a harkar crypto yana buƙatar liquidity. So shi ma akwai wani kaso da ake ware liquidity ɗin. So aka duba aka ɗauko su abubuwa dai suna ɗan yawa. Aka ɗauko su aka duba gaba ɗaya, sai za a iya yin hasashe a ce abu kaza zai iya fitowa a mataki kaza. To shine nan gaskiya.
Yanzu za ka iya kiyasta mana cewa misalin ina da 1000 ɗin nawa zai samu zai kama a naira?
To ai su Pi sun riga sun kashe wannan analysis ɗin, inda sun riga sun ce menene su duk ba da wannan za a yi za a faɗi price ɗinsu ba. Su sai abin da mutane suka ce kawai su aka zaɓi.
Yanzu a kafafen sada zumunta ana ganin da yawa daga cikin masu Pi na bayyana abubuwan da suke sa rai, wanda kusan yana cikin abin da yake ɗaukar hankalin mutane. Misali wani a shafinmu na TikTok ya aiko cewa ma'aikatan Freedom kowa ya mana alƙawarin miliyan 2 2 idan ta fashe. Wani ma ya ce a masa kuɗin gidan rediyon gaba ɗaya zai siya.
Ni sai dai sai dai
Ya kake kallon masu wannan hasashen? Shin wai ba su fahimci shi Pi ɗin ba ne ko kuma a'a suna lissafin su daidai yake tafiya?
Ka san abin da ke faruwa, shi kansa zaka iya fahimtar crypto ba, za ka iya fahimtar Pi baka fahimci crypto ba. Yawwa, saboda haka maybe kawai ka fahimci Pi ne, maybe ka fahimci Pi ne a tasha kawai. In ka fahimce shi a tasha ba abin da baka ce ba. Amma in ka fahimce shi a gaske, ka san kawai wannan wani abu ne wanda akwai wanda zai iya zuwa ya faɗa hakan kawai don nishaɗi. Kawai zai zo ya faɗa, ya san kawai ba haka ba ne amma zai fito zai faɗa. Akwai kuma gaskiya menene da yawa, kuma in ce maka 98% wasu fata gaske fa suke har da zuciyarsu. So amma menene me kake tambaya na ma?
Eh, batun yadda suke ɗaukar abin, kana ganin da gaske a shi Pi ɗin hakan take, ana sa ran zai fashe ɗin ya wannan tasirin ko kuma
A magana ɗaya ba haka ba ne.
To kafin ka zo, ya kake ji idan kaga wasu na yin izgili ga waɗanda suke yin Pi?
Izgili suna cin mutuncin su?
Yau waɗanda za ga suna yawan sukar cewa mutane ana cewa wasu ma sun haukace, wasu kaza, wasu ma ana cewa a samu waje a Dawanau.
Irin ka ga suna ci musu mutunci.
Yau ya kake ji in ka ga wannan?
Eh, na ɗaya ka san akwai wanda zai fito ya ci ma 'yan Pi mutunci wanda shi kansa bai ma fahimci menene Pi ɗin ba. Na ɗaya kenan, kuma da yawa su suka fi yawa. Kawai zan zo kawai da na ji wani yana cewa ai zai sayi mota, zai sayi gida, kawai zai fito zai ci musu mutunci. Wanda shi kansa bai ma san me ake ma kallon wannan abun ba. Zai zo ya ci musu mutunci. Kaga wannan shi kansa yana buƙatar ma ya je ya nemi ilimin ma menene wannan. Sannan kuma akwai waɗanda suke ci musu mutunci saboda sun ga sun fi su ilimi. 'Yan crypto mu kenan. Akwai 'yan crypto mu wanda zaka ga suna ci ma 'yan Pi mutunci sosai kawai saboda suna tunanin ba su san me suke yi ba. So akwai kuma waɗanda kuma za ka ga menene yake faruwa. Za su zo za su dinga yin sharhi a kai. Za su ce kaza kaza ne, kaza kaza ne. Amma gaskiya mafi yawancin mu muna samun cin mutunci ne. Saboda ka san akwai abin da ake cewa abin da ka yi wani kamar illusion na zuciyarka wanda ka riga ka sa shi a ranka. Yanzu misali kamar ka riga ka sa a ranka kana tsammanin cewa zai fito a dala 10,000 nan. Sai na zo na ce kai ba zai fito a dala 10,000 ba. Bai fiye fito a dala 1,000 ba. Wannan abin sai ka ji kamar baƙin ciki nake ma. Kaga sai in ce menene waɗannan su su ci gaba. In dai fashin baƙi kake zaka fito zaka faɗi abin da ka san ainihin ilimi ya baka ka ci gaba. Amma in dai cin mutunci kake da zagi da waye da waye, tunda na ga akwai social media influencers da yawa waɗanda za ka ga kawai sun ɗauki kamar yanzu ka zo ma na ga yanzu ba ma kamar ba. Ka zo ka ci mutuncin Pi kawai ya zama kamar wani abu da zaka in a Telegram ne au a TikTok ne, in a Instagram ne, in a Facebook ne, nan da nan za ka kayi blowing. Kana zuwa kana cin mutan kana ciwa Pi mutunci.
Saboda mafi yawancinsu su ne suke amfani da internet. Mafi yawanci, although the average ɗinsu ba su fahimci ba, wai average ma, 95% ɗinsu ba su fahimci crypto ba, amma menene, su suka fi amfani a So da ka ci musu mutunci, to za su tafi, za su je shi kuma wannan zai je ɗaukaka profile ɗinka.
Sun yarda da shi ɗari bisa ɗari. Da ya
To mafi yawanci waɗanda suke cin mutuncin nan saboda wannan ne. Saboda haka idan na ga mutum ya ci ma Pi mutunci, sai in yi dariya in ce to ai shikenan. Akwai kuma waɗanda za su zo su yabe sa, tunda akwai wanda na gani a TikTok, da ba kowa ba ne a TikTok, amma da fara zuwa yana yabon Pi yana waye, kawai sai gashi ya haɗa followers. Akwai wanda kuma na san ba kowa ba ne ba, amma menene, cin mutuncin Pi ɗin da yake yi, sai gashi kawai ya ko ina kawai an san sa da su. So mafi yawanci ka san mutane suna kallon abu da different perception, shi yasa kai tsaye baka ce shawara kaza zaka bayar. Amma ni dai shawarar da nake bayarwa shi, in dai mutum magana yake ta harkar ilimi akan harkar crypto, although ba ka rasa ka ga mutum ya kwanta ta ɓari kaza, maybe ka gani, maybe ni na kwanta ta ɓarin cewa Pi zai iya fitowa ya daraja, wani kuma ga cewa yana ganin cewa ba zai iya fitowa ba. So ko ma dai wanne mutum yake, idan dai ya zama cewa ilimi yake bayarwa, kawai kar ya goyi bayan son zuciya, tunda mu gaskiya a crypto akwai abin da muke cewa fundamental analysis. Don kana so ka zama cikakken fundamental analysis, shine sai ka cire son zuciya. Kar wai wani illusion na zuciyarka, na son zuciyarka, wai ya sa wai ka ji kawai ke cewa lalle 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 sai ka kawo hujjar da za ka kare abu kaza. Shi yasa wasu 'yan abin nan, 'yan Pi nake faɗa da su, saboda ina cikin waɗanda in dai zan tashi magana kawai zan faɗi kawai abin da kawai na sani, kawai shi zan faɗa.
Bari mu ji ya kake kallon masu tunanin cewa in ta fashe mutum zai bindiga lokaci guda.
Wato dai gaskiya da ta wasa ne, amma akwai serious issue a kai. Ni gaskiya abin da nake tsammani wanda suke yawanci wasa ne. To amma lokacin abin da ya faru a nan cikin Kano ɗin nan, akwai wanda na sani wanda bayan babansa ya rasu aka ba shi kuɗin gado. Kuɗin ban san nawa ba ne, amma sai ya je ya riƙa siyan Pi, yana tarawa, yana siya, yana ta siya, yana ta siya. To amma abin mamakin a ina kuɗin suke zuwa ba a sani ba. Kuɗin dai sun ƙare a taƙaice. Yanzu zancen da nake maka, wallahi tallahi matarsa sun rabu. Kuma yana gida yana cewa wai ai baƙin ciki ake mai idan Pi ɗinsa ya fashe zai yi abu nan. Kana son wata rana zan kai ka wajensa, za ku shirya da shi. Yana cewa baƙin ciki ake masa, Pi ɗinsa idan ya fashe zai zama mai kuɗi. To amma ka duba wayarsa ma ba zai baka ba, balle ka san guda nawa ne da shi, balle kuma ka bashi shawara. To irin wannan abun kaga yana affecting ɗin ƙwaƙwalwa da gaske. Yana affecting ɗin ƙwaƙwalwa. Wasu ta yiwu a intanet da wasa suke yi, kamar yadda Malam Muhammad ya faɗa. Wasu kuma gaskiyar magana da gaske suke, sun ɗau abun addini. Akwai wanda ya kira ni kwanaki bayan mun ɗan gaisa, sai yake ce mun duk baƙin cikinka da hasadarka wallahi sai mun yi kuɗi, kuma wallahi tallahi gidanku zan fara siya. Na ce Allah ya baka haƙuri. Da na kira waya sai na ji yayi blocking ɗina. Sai na duba Facebook sai na ga yayi blocking ɗina. Na ce to shikenan, wasalam wa kitabi. To irin wannan suna da yawa. Waɗannan suna buƙatar orientation ko kuma a riƙa ɗan wayar musu da kai a hankali a hankali har nan gaba su fahimta cewa abin nan fa ba wai wannan tsoma biyar ka ɗau goma ba ne, ba haka ba ne, sai an bi a hankali gaskiya. Wannan shi ne dai a taƙaice.
To ina ganin ban sani ba ko akwai wani abu da kake son ka faɗa game da Pi wanda ba mu tattauna ba.
Eh to, ni magana ta dai kawai koyaushe shine idan mutum ya shigo harkar nan, abin da ya shafi harkar intanet, ya nemi ilimi. Idan ka nemi ilimi ba wanda zai musu da kai. Kuma mafi yawanci rashin neman ilimin nan ne yake sa mutanen mu za ga ana scamming ɗinsu a harkar intanet sosai. Amma in dai idon ka a buɗe yake, ba abin da za a cuce ka. Mafi yawanci kowa in ka tambaye shi zaka ji yana tarihin an cuce shi, an cuce shi, an cuce shi. Alhamdulillah dai shi Pi da ya zo abu ne wanda in dai kana da hankali ba za a taɓa cutar ka ba, tunda ba sa kuɗi za ka yi kai sa ba. Kawai maybe wani taking time ɗinka za ka yi wanda bai fi sakan 10 na rayuwarka ba ka taɓa sai kai mining ɗinsa. Kaga kenan idan ka tsaya a iya wannan, kaga ai ba za ka yi asara ba. To amma idan ka je ka kai zaƙewar har ka je ka saka kuɗin ka siya abu wanda baka da tabbas a kansa, kaga zai zo ya baka kunya. Kuma ko a cikin white paper na Pi sun faɗa, sun ce ba su da tabbas wannan project ɗin nasu zai yiwu, zai iya zuwa ya rushe. Wanda kuma idan ya zo ya rushe ɗin nan, kai kuma kaga an tafi da kai, babu wanda zai kalle sai sa. Har yanzu kuma waɗanda suke siyan nan sai dai ka ji sun ce sun siya ɗin, amma ba su da wani wannan da za su je za su siya. Abu ne wanda ka san harkar abin da ya shafi intanet, idan kana ciki sosai za abin zai baka mamaki. Idan aka zo aka yi wani Aka zo aka yi wani aluta a social media, wallahi sai kai tunanin kawai ai duk duniya abu kaza kawai kaza gaskiya ne, amma kuma ba haka bane. To shine abin da yafi muhimmanci sosai a harkar internet, inda kana kasuwancin abin da ya shafi internet, shine wayewa, ka nemi ilimi. Kuma dai alhamdulillah dai mutanen mu suna neman ilimi sosai a harkar crypto. Dan kan mu zan iya cewa ko ni misali yanzu haka personal ina da ɗaliban da sun kai kusan 6,000 a harkar internet, wanda shekarar da ta wuce ko guda ɗaya babu. Amma kuma menene yanzu sun kai haka. Akwai makarantar mu da muke training ɗin mutane wanda already tana da register. Mun yi training ɗin mutane sun fi 10,000, wanda kuma shi ma kuma duk a shekara ne. So kullum ƙoƙarin da muke kenan, idan mutum ya shigo cikin harkar internet, at least zai samu abin da ake cewa financial freedom. Zaka ‘yantu daga duk wannan abubuwan na haka, amma menene yana buƙatar karatu. To shi ma Pi, kan mu ɗauka cewa zai yi abin nan, ba zai taɓa yiwuwa ba wannan kuɗaɗen da mutane suke faɗa, saboda kuɗaɗe ne wanda in ka zo in ka ɗauka ka duba su gabaki ɗaya, ko fractional reserve na duniya gabaki ɗaya inda ake buga kuɗin a wannan ɗin, ko ka ɗauke sa gaba ɗaya, babu wannan kuɗin da za a biya ka. A ɗauka kawai kuɗi ne ma da za a ɗauka a biya ka, babu shi, ba zai yiwu ba. Amma in ka shigo harkar ka waye sosai, maybe ka samu alkhairin da baka expecting ba. To wannan shine na shawarar da zan ba mutane. To a nemi ilimi a harkar kasuwancin internet, a harkar crypto, in ma a harkar mining ɗin ne za ka yi, duka nemi ilimi a kansa. Ana samun dubunnan kuɗi, ɗaruruwa ma wallahi kawai da harkar internet ba tare da ka sa ko sisi ba, amma sai kana da ilimi. Shine dai kawai wannan ɗin da nake, shawarar da nake ba ma mutanen mu 'yan Pi.